Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Ya ‘yan uwa, ku sani Ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'aninsu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya ba su zamo batattu ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
A cikin Rabbu ya tattara dukkanin komai, ya sanar da mu matsayinsa da babu mai cin mai, sannan ya fayyace yadda ya so mu bauta mai, a bisa ga cancanta mu guje bijirce mai, bai bar mu bauta mutane ko gumaka ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Ya nuna yadda mutum zai rayu shiryayye, da mu'amala da iyaye na zuwa yayye, da dukan salon da ka sa a gane ka wayayye, dukanin abin da ka sa a gane ka tauyayye, Ƙur'anu ya yi magana ta sabai rage ɗai ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Duk rayuwar mutanen da ta gobe ba ƙage, Ƙur'anu ya yi batun gwadabansa ba coge, mai kyau ya buɗe mai haɗari ya sa shinge, da za mu rungume umarninsa ba ƙwange, ba za mu kunyata yanzu da ran tsayawa ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Ƙur'anu kogi ne na iyo da linƙaya, da ya ƙunshi tarihi na waɗanda ke baya, da kashinsu tuntuni ya saje da turɓaya, har wanda sun ƙaƙala wa Ubangiji ƙarya, da waɗanda su ba su take faɗar ma'aika ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Ba ma batu ba kawai na halin mutan farko, har jinjiri a ciki Ƙur'anu ya hasko, tun samuwa ta tare da yadda zai sauko, da sifar na barzahu da yake kasan kasko, tsayuwa siraɗi jannatu bai rage ɗai ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Duk cutuka na jiki da na zuci Ƙur'ani ya bayyana su gaba ɗaya babu saɓani, don kar mu ruɗu mu dinga iyo a ruɗani, bari in gaya muku har sihiri da shaiɗani, Ƙur'anu bai gaza yi mana maganin ɗai ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Shi na yake daɗi goma ya zam agun kowa, shari'ar ciki nasa jirgi ne na tserarwa, hikimar cikinsa ta kan gamsar da harwawa, sautinsa in ka ji zai mantar da kai kewa, duk mai biya shi ba zai zama kuntatacce ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah ka bar mu da Alƙur'anu mai tsarki, mu riƙe shi manya da yara kar ya zan munki, domin mu rayu a nan duniya cikin sauƙi. Ran lahira ka nufe mu da shan ruwan tabikin alkausara da ba ma kuma jin ƙishirwa ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.